أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa masu sauraronmu da kallonmu a duk inda kuke, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Cikin ci gaba da wannan shiri namu mai tarin albarka a wannan gidan TV namu mai albarka, muna yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau shirin namu, kamar yadda muke ci gaba da yi, muna magana ne akan soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ita son annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa addibu auladakum ala salasi fisalin hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atul qur'an. Kuma wani hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa walidihi wan nasi ajma'ina. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa imanin ɗan ɗayanku ba zai zamanto ya cika ya zama cikakken mai imani ba sai ya zamanto ya fi sona a kan ‘ya'yansa ko iyayensa ko kuma mutane ga baki ɗaya kafin ya zama cikakken mai imani. A wannan guri za ka lura da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam soyayyarsa ba a bar wasa ba ce. San shi wani abu ne da ake buƙatar ya zamanto cewa ko da yaushe yana motsi a cikin ƙirjinka. Don haka ya zamanto cewa duk wani abu mai mahimmanci, kowane irin abu ne shi, sai ka sa annabi a gaba da abin kafin ka zamanto kana soyayya ta gaskiya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce imanin ɗan uwanku ba zai zamanto ko kuma imanin ɗayanku ba zai zamanto ya cika ba sai ya fi son shi akan ‘ya'yansa ko iyayen shi. Kaga a yadda mutum yake da iyaye, ka duba girman iyaye inda Allah Maɗaukakin sarki ya magana akan iyaye, girman iyaye, darajar iyaye, amma soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai an sa ta a gaba da maganar iyaye. Haka kuma balle 'ya'ya, wanda mutanen da suke son 'ya'yansu, suke ƙaunar 'ya'yansu, suke jin yadda 'ya'yan suke a cikin zukatansu, sai ya zamanto son da kake wa annabi ya fi yadda kake son 'ya'yanka. Haka kuma da sauran mutane gabaki ɗaya, ma'ana kowane irin mutum ne, son annabi ya zamanto kafi son annabi a kan shi da kuma dukkan wani abu gabaki ɗaya. To a nan za ka zama cikakken mai imani wanda za a iya kiranka e wane mumini ne shi. Ma'ana wannan hadisi yana nuna mana kenan cewa ashe ma'aunin imani shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da fatan Ubangiji Allah ya ƙara mana son manzon Allah, ya bar mu da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za kuma mu haɗu a cikin kashi na gaba.